Akwai wani bawan Allah muna magana da shi, sai yake magana akan mai girma gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Dr. Ahmad Aliyu. Sai ce ai duk masallatai yanga da yaka gyarawa yana yin su ne don ɗaya kamfen. Ni ce to ai duk wanda zai yi aiki ga addini ya nuna yana da ruhi na addini ya yi kamfen da shi, ya yi wanda zai gina hotel, ya gina wajen shan iska, ya to wajen kamfen ya ce ma matasa aini ne muku kaza, abinda zai kai su ga shiga wuta. Kuma mu ƙara jin tsoron Allah matsayinmu na musulmi masu imani. In Allah ya ba mutum mulki bai yi wa addini aiki ba, sai mu yi ta suka ta muna zagi ne, muna cewa wane bai yi kaza ba, miya ohanin mulkin wane bai taimaka ma addini ba. Amma in Allah ya ba mutum mulki kuma ya taimaka ma addini, sai kaga zuciyarmu ta ƙyanƙyashe, ba mu iya yaba ma aikin da yawa Allah. Kaga wannan ɗabi'a ba ɗabi'a ba ce ta mumini musulmin ƙwarai. Allah bai buƙatar irin musulmi muminin ƙwarai da wannan ɗabi'a. Ba a samun mumini da wannan ɗabi'a wanda abinda a guri ne shi aikin alkhairi bai damai ba, in an yi shari ya raba. Abinda ba ku sani ba, wallahi shekara da shekaru sunna ba ta samu gata a jihar Sokoto ba wallahi kamar mulkin Dr. Ahmad Aliyu. Kuma ba wai maganar gwamna ko kuma wani abu ba, babanmu Malam Musa Ayuba ko Allah ya ƙara mai lafiya. Jama'a, an inganta masallacin shi ko ba a inganta ba? Yau an buɗe masallaci, an inganta masallacinmu na sunna na Izala da yake Mabera. Jama'a, an inganta unguwar Rogo Shagumi. Jama'a, an inganta wannan masallaci ko ba a inganta ba? Wannan masallacin Dr. Ahmad Aliyu ya inganta shi ko bai inganta ba? Wallahi mu duk duniya ba abin da za ka yi muna muga kaya ba ka yi ƙoƙari abin da ya kai muna addinin nan namu. Duk abin da za ka yi in baka gyara ma addini ba, wallahi baka yi komi ba. Shi yasa wata rana ina magana da babanmu, malaminmu a Sheikh Malam Bello Aliyu Yabo, na kawo ziyara da aka gyara wannan masallacin, na ce mai mu wallahi mun gode ma Allah, domin yanzu ko kana raye ko baka raye, markaz ya zama markazi bi izinin lahi, wanda sunna ba mu jin tsoron ko su dai sato masallacin nan a yanzu. To wannan ni'ima ta fi a ɗauko kuɗi dukiya niki-niki a bamu. Wanda duk ya mutunta addininmu shine za mu mutunta, wanda duk ya mutunta mahaifanmu, iyayenmu. Don haka duk wanda ke hidimta mu addini, ku yi mai addu'a. Duk wanda ke hidimta mu addini, wallahi shine wanda ya kamata kuwa so na gaskiya, ba so na ƙarya ba. Don haka Allah ya ce innal insana lafi khusr.